Malamin injin, sai mu sake dawowa cikin ɗakin magana kenan zuwa ga bakon makon namu, Malam Aminu Mai Hubbi. Ga shi hira mu ta gaba da kai cewa da shekara 6 ana wannan harka. Tunda aka fara ta ba a taɓa fuskanta wata matsala ba? Saboda ni dai na san da wuya ka ɗauki kayan Allah ka zamna daidai far ɗaya, akwai wuya.
Na'am.
Ba a samu wani ƙalubale ba ko ga wasu na kusa ko ga wasu na nesa?
Eh to gaskiya alhamdulillah, duk mai irin wannan sha'ani ya riga ya san yadda lamarin nan yake.
Gaskiya ne.
Dole sai ya yi haƙuri kuma dole sai ya kai zuciyarsa nesa. Ba zai biye akan waƴansu abubuwan ba, amma ƙalubale gaskiya ana fuskantar ƙalubale.
Gaskiya. Ikon Allah.
To kuma alhamdulillah irin ƙalubalen nan su ne suke ƙara mana ma ƙwarin gwiwa sosai.
Na gode, gaskiya ne.
Na'am. Amma ƙalubale alhamdulillah ana samun ƙalubale. Sai dai a ce Allah ya kyauta.
Ko za ka iya gaya mamu, za ka iya gaya mamu guda uku da wani kakanmu da ya ci ka ce mai abu da yawa sai ce gai uku ka bar saura. Ko za ka iya gaya mamu guda uku wanda ba za ka manta da su ba, ƙalubalen da ka fuskanta?
Eh to gaskiya.
Kamar ka gani wani bi wajen tallan Manzon Allah akwai inda aka taɓa cewa an shirya da naje sai an bani kashi. Bani mance wanga. Da bulallai da itace aka shirya wai Alhaji za a ba kashi saboda yabon manzon. Na ce babban magana. Da ma ba bisa kan annabi ba ne aka ce in na tafi sai an bani kashi sai in hwasa. Amma kan annabi za a bani kashi in hwasa, na ce ni da ke faɗa in mutu ta wannan hanya. Na ce masa a gaya masa ina nan tahi sai na zo kuma na shekin kuma kaga Allah da na iko aka zamna lahiya. Akwai to wani ƙalubale ne wanda kai za ka iya gani wanda ba za ka iya manta ba na faɗa amma.
Eh to gaskiya ƙalubale na farko wanda zan iya cewa a wani gari ne da muka je majalisi.
To. Na'am.
To kawai sai aka waye gari aka samu waƴansu manyan gari haka sun zo suka nuna ba dai za mu yi ba ma tunda har ma mun fara majalisi lokacin. Suka nuna ba za mu yi ba. A ƙarshe ma akwai wani tsohon da gaskiya har riƙe shi aka kai ana yi. Dole wai sai an nuna mai wanda yake shugaba cikinmu ya ɗauki hukunci.
La ilaha illallah. A kan shi.
Eh, gabaki ɗayan mu sai kowa ya tsaya yana kallon shi.
Babban magana.
Cikin ikon Allah dai aka samu da ƙyar aka bashi magana.
To.
Mu dai ba mu ce komi ba. Muka samu muka fara majalisin. Tunda a ƙarshe abin da yake cewa wannan sai yake ta kushe al'amarin gabaki ɗaya, sai yake nuna in dai da gaske ne Ƙur'ani za a bari a yi karatu.
To.
To sai wasu daga cikinmu suke cewa a'a, a kawo Ƙur'anin mana. Ai duk wanda yake sha'anin nan almajiri ne.
Na gode.
To kuma ko da ya ji haka sai aka bashi magana sai ya koma.
Almajiri ne.
To kuma babban abin da ya burge ni daga ƙarshe da muka zo muna majalisin sai ya aiko da kyauta ya ce a kawo mana. Na'am, sai da ya ji abin da ake yi.
Sai da ya ji abin da kuke kenan. Amma da ganga ce aka ɗauko kurkur kurkur sai ka ji an ce a ka ƙyale ai ta yi rawa nan gashi na ai ta abin da ba lada.
Na'am, masha Allah.
Ta
Na'am, to gaskiya wannan abun shine abin da ya ɗan shige min rai.
Ah, gaskiya.
Na'am.
Bayan shi kuma babu wani ƙalubalen da aka fuskanta. Wannan bai baka tsoro ba ka ga cewa ka bari ba ka daina hita tunda waje ne kai ta nan gida ba mai iya taɓa ka waje ka.
A'a. Gaskiya bai bani tsoro ba.
Na'am. To.
Abin da ma ya ɗan bani mamaki a kai shine akan wannan rayuwa ta yanzu da ba a waye akan wannan sha'ani na Manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, da ka fara abu sai a ce ko iskanci kake ko kuma kaza kake yi. To kai kuma kai da kake sha'anin nan ba yiwuwa ka fara shi ba ka tabbatar da cewa kana neman ilimi ga malamai ba.
Gaskiya ne.
Waƴansu za su iya ce maka jahili, su ce ba a yabon annabi da jahilci. Waƴansu kuma za su ce ma shirme kake yi. Waƴansu kuma duk dai gasu nan maganganu kala kala. To irin wannan ni dai gaskiya ba sa sani wani abu. Suna dai ƙara mun mamaki akan wannan rayuwar da akan yabon annabi ne mutane suke tada jijiyoyin wuya akan an yabi annabi.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ni a tunanin da nake da a ce cikin irin masu maganan nan, mahaifin wani ne ka ɗauko baitutukan shi kake yi yau da gobe. To shi ne zai ɗaure ma gindi akan ka ci gaba da yi.
Har sai ya mama kyauta.
Sai ya yi ma kyauta.
Eh, kana wane ɗan wane babanku ya yi kowa, babanku ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Na'am. Na'am, to masha Allah.
Ko ƙarya ce kake kuma sai ya ma kyauta.
Nan wannan haka yake.
Amma annabi ba a so a yabi annabi. To wace irin magana ce wagga?
Wallahi to ni shine abin, ni shine abin da ke ban mamaki.
Kana son annabi ba ka son an yabe shi, wani irin so ne kake ma Manzon Allah?
Na'am.
Akwai matsala. Akwai matsala.
Na'am.
To a matsayinka na sha'iri, shin kana ga ku yi zamna haka ku ƙyale ba ku ci gaba da wayar ma mutane kai ba, yana yiwuwa haka nan?
Eh to gaskiya hakan mu dai ba zai yiwu ba.
To.
Ba zai yiwu kuma mun ga muna samun nasara ne shi yasa kuma muke ci gaba da yi.
Ana ci gaba kenan ba a fasa ba kenan.
A to masha Allah. Tunda saɓanin ka ji ana wata waƙa daban sai ka ji ana ƙasidu ko da ba naka ba ne, wannan ma abin farin ciki ne.
Gaskiya ne.
Za ka ji yara sun tashi da ɗabi'u na yabon Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan babban bai so ba sai ga ƙaramin yaro ya tashi da irin wannan ɗabi'a. Ya shi kaɗai bai ma iya magana sosai ba ka ji yana wani baitin naka a inda kuke yi sai ka ji abin farin ciki ne. Kana cikin tafiya yaro ya zo wucewa yana irin wannan baitin. To shi ma wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
Kuma ka ga wani abin jin daɗi yanzu cikin salula 10 da ka ji an yi kira an ta yi ƙara sai ka ji kira takwas yabon Manzon Allah ne. Da an ɓadda wancan kiran na kiɗe-kiɗe na banza yanzu da salula ta kuka ai ina ga wannan wani ci gaba ne aka samu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, masha Allah. Wannan ma gaskiya wani ci gaba ne.
Ashe da an gane da an ƙara muku ƙarfi ma sha'irai ku yi ta ƙasidu.
Na'am.
To kamar ni nake gani, kamar da kuka yi tana, shin ba ku ƙara faɗakar da mutane, mutum ya ce shi yana son annabi amma kuma bai son a yi yabon manzon Allah. To wani iri ne wannan? Ka gama biyu gaba ɗaya, da so da ƙiyayya suna gama.
Gaskiya ba
Kana son annabi, ba ka son a yabi manzon Allah, to wani irin so ne kake mashi? Amma kana son a yabi babanka kamar yadda ka ce kenan.
Ƙwarai kuwa.
Shin wannan ai yana da kyau a ce sha'irai kun tashi kamar bature cewa la musique n'a pas de frontières. Ita waƙa ba ta da iyaka, yanzu kake tana sai ka ji ta ta ƙetare, yanzu ka ji ta ta gama duniya.
Na'am.
To ashe kaga ta hanya ce ta isar da saƙo. Ku isar wa mutane saƙo cewa da in ka so annabi dole sai ka tallata annabi, kuma dole ne sai ka bari an yaban manzon Allah.
Na'am.
Amma in ka ce a kana sa annabi ba ka sa ayyaba annabi, to ai tana ne wani ke sanin waye manzon Allah.
Sallallahu
Tana ne wani ke sani. Yanzu in malami ya zo ya aza wa'azi, ba kowa ke iya zuwa ya tsaye ba. Amma ku wannan hikimar da aka yi aka sa ɗan kiɗi ana yi, sai ka ga wani wajen jin daɗin kiɗan za a saurari abin da kuke.
Na'am, masha Allah, tabbas.
Hikima ce ɗinkin kwalba.
Na'am.
Ni dai taushara nake gani an yi haka za a samu a ci gaba kenan.
Na'am.
To Malam Aminu Mai Hubbi, kamar yadda na gani mahiya kamar dai Musa Alhadi, mu 'yan waƙoƙin nanaye, ka san mu dama da ka gama 'yan nanaye ne can muke mai tarawa mai tai mai tai mai tai, sai ka ji an ce mama ƙungiyoyin mu suna ƙungiya ce kaza, ko ina da mutum kaza bayana, kuma akwai wani haɗin gwiwa da muka yi da wancan babban mawaƙin da wancan babban mara muka ga muka wata ƙungiya. Shin kai akwai ƙungiya taka ta musamman wadda kuma ka mata suna? Bayan wannan kuma kana da alaƙa musamman da ko a ce ko wata masarautar sha'iri, tunda na ji nan Maraɗi akwai masarautar sha'iri.
Na'am, masha Allah. Eh, gaskiya muna da ƙungiya. Ba zan ce ina da ƙungiya ba, tunda ba ni kaɗai ba ne na kafa ta, kuma ba ni kaɗai ba ne ke cikinta.
Amma kai ne jagora ko akwai jagora?
Eh to gaskiya in ma dai jagora ne, ban yadda a ce ni kaɗai ba, akwai abokina wanda mu biyu ne dai gaskiya alhamdulillah muka kafa dai wannan ƙungiya kuma muka ɗora manufar mu a kai. Kuma har yanzu alhamdulillah ta yaɗu kuma duk jama'a suka shigo cikinta kuma suke amfana sosai akan al'amuran annabi.
Tana da suna ƙungiya?
Na'am, tana da suna.
Wani suna ne kuka yi?
Sunanta Jama'atu Hubbi Rasulillahi.
Ah, sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kenan da ma mu muna ciki kenan.
Eh, na'am.
To wannan ƙungiyar kamar kun samu ku yi mata abin da ake cewa rejista, kamar agreement, kun yi statute, kun yi reglement wanda kun tai ko meri kun aza, wanda an ba ku agreement wanda gwamnati ta san da ku?
Gaskiya hakan Na'am.
Ba a yi ba. To kaga wannan ko wata raguwa ce da aka samu. Yanzu kaga mu ne 'yan waƙoƙin nana, yanzu da ka bubbuge ne sai in daddaɓe ka, sai in buɗe akwati in hido maka rejista ta ƙungiya ta. Yanzu gwamnati ya san da ni. In za a wani abu da za a gaita duk wasu 'yan wasa na Maraɗi ko za a ba da taimako sai an ba mu. To ku me yasa sha'irai kuma ba ku yi tunanin ku yi haka ba? Tunda ai haka kuma ku yi hanyar ku ana yi a isar da saƙo, musamman abin da yanzu ake ma buƙata ƙwarai, haɗin kai da kwanciyar hankali. Allah ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma addinin musulunci al-islam sunan shi lafiya, zaman lahiya. Ashe ku akan ma hujjoji na ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku wayar da mutane muhimmancin haɗin kai da kuma zaman lahiya. Ashe kaga in kun haɗa wa'annan takardu naku, hukuma ta san da ku, ku kuna da ma ƙarfin a baku ma kwangila ta a ce ku shiga gari gari, unguwa unguwa ku wayar da kai. Shin ba ku ganin yin haka yana gyara ku koko dai a ku tsaya haka dai ku yi zaman ku?
Eh to gaskiya yin hakan ma alkhairi ne kuma zai iya gyara duk wani sha'iri.
Gaskiya.
Tunda harka ce ta yaɗa manufa, kuma duk sha'iri yana so ya ji ko ina ya wulga ya ji ana ambaton annabi.
Sallallahu
Kuma yana so ya ga masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
Gaskiya hakan shi ma abu ne wanda ya dace.
To ni ina ga ina mai ba da shawara ya kamata a ce an yi haka nan. Yanzu an ce ana baɗan mawaƙa sai kaga mu kaɗai za mu taya. Ko kuma ga waƙoƙin ku sun hina mu ma ma'ana. Sun hina mu ma'ana, mu namu kawai sai an yi sa'a ne in mun ɗauko daidai, in muka ɗauko can mu koya ma ɗayan ku shoki kawai haka nan ne za a, amma kun ga ku naku da kun ɗauko dole ne a ƙaru da naku, dole ne ko ana so ko ba a so. To Malam Aminu, kamar da na ji an ce akwai masarauta ta sha'irai a Maraɗi, kana da alaƙa cikinta musamman ma ko ka ciri fom kana tare da su, ko dai akwai wata hulɗa tsakanin da'irar ku da masarautar sha'irai?
Eh to gaskiya ni dai ƙarami ne a cikin sha'anin nan, kuma masarautar sha'irai manyan mu ne. Alhamdulillah bana cikin masarauta. Amma kuma gaskiya mutanen da ke cikinta suna kyautata min sosai.
Masha Allah.
Kuma ina jin daɗin sha'ani da su, tunda wallahi wayansu ma duk ban san su ba a ido. Kawai ta hanyar WhatsApp ne da sauransu muke alaƙa fiye da yadda ba a tunani, kuma har in gayyace su kuma su zo taro.
Gaskiya.
Gaskiya ba sa da girman kai na ka gayyace su wuri suke zuwa. Alhamdulillah suna samun zuwa taro na duk lokacin da na ce musu ta waya ma, sai dai kuma akan samu saɓani ko na matsa Sai a ce ai wasu sun zo suna nema na.
Ikon Allah.
Na'am, amma gaskiya Alhamdulillah masarauta suna kyautata mun dai ta wannan ɓangaren.
Masha Allah. An san juna dai kenan ne tsakanin ku.
Na'am. Eh to na san dai wani daga cikinsu wanda shi ma dai ya san ni gaskiya, amma duk sauran su ma suna kyautata mun duk da dai ba mu taɓa ganin juna ba.
Gaskiya ne.
Na'am, na san Saidi Baban Fati.
A'a, eh ƙwarai, Auwal Baban Fati kenan.
Na'am, na'am.
Ƙwarai, yaro kenan na sarkin sha'irai.
Na'am.
To Malam Auwal, tsawon shekara 6 ka yi wajen ƙasida 56. Ni ko na san ƙasida in ƙwaƙwalwarka ce iliminka ne ya sa ka rubuta. Ai shiga studio sai an biya kuɗi in dai ba taka gare ka ta kanka ba.
Na'am.
Shin akwai wani wanda ke tallafa ma ko kuma dai har da ce da ƙarhin ka ne kake kai ne kuma ka rubuta kuma kai ke biya ma kanka? Akwai wani mai tallafa maka?
Gaskiya to an ce wanda ma ya maka addu'a shi ma ya tallafa ma, amma dai in dai ta fannin ɗaukan nauyi ne gaskiya ba a taɓa samu.
Gaskiya ne. Ba a taɓa samu ba.
Ba a taɓa samu gaskiya.
Ah, to ya wanga abu shike.
Ko guda.
Ba zaran ka ga mawaƙan nanaye da mun ɗaga baki mai sai ka ji wani ya ce na baka mota, na baka kilan moto, ga mai ban manzon Allah iko sai rabbani. An kasa samun masu ɗaukar muku wannan nauyi. To me wannan matsala? Shin ku ne ba ku tunkara su ko su dai ne ba su tunkara ku? In kun tunkare su mutanen masu tallafa ba su kula ku ne ko dai ba ku ma taɓa gwadawa ba?
Eh to gaskiya
Mm.
ban ma dai san dai yanda za a yi mu ce dai mun samu wani wanda ya kula da mu dai balantana ya tallafa mana. Muna dai yi ne da gashin kanmu kuma muna nishaɗin mu mu dai haka.
Mm. Kuma ku ba ku taɓa tunkarar wani ba kamar wanda kuke gani wani mai hali ne mai akwai.
Kuma
Ku zo ku ce mai wani muna buƙata ko da a ce an ɗauke mu.
na'am.
Tunda akwai sha'irin da shi nan Maraɗi wanda aka ɗauka mana nauyi aka ce duk lokacin da ya tashi yin ƙasida da yayi kawai ya je studio yayi an ɗauke mai wannan nauyin.
Lalle na san waƴannan wayanda ake ɗaukan nauyinsu sosai kuma su ma duk muna alaƙa da su.
Mhm.
Amma gaskiya mu ba mu taɓa zuwa dai wurin wani haka da sunan a dafa mana akan za mu dai wani sha'ani haka ba. Tunda sai muga duk inda muka je kamar yadda dai muke sa ran ana ɗan yi mana maganganu a kai, sai muga kamar kowa bai waye da sha'anin ba.
Gaskiya ne.
Sai mu rasa wa za mu tunkara.
Mm. Mm. Ka san ba a taruwa a ce gaba ɗaya ba a san abin. Yadda za a yi akwai masoya kamar yadda za a ce akwai maƙiya.
Na'am.
To yanzu wane kira ne za ka yi ga 'yan uwa dangance da irin wannan haraka taku ta sha'irai gaba ɗaya ga ire-iren ka tunda kai ka ce ba a taɓa yi ba. Allah Allah an bincika akwai da yawa irin ka. Wasu ma ba su san ina za su taya ba, wasu kuma irin naka ne yadda suka ji ana kushe abin shi ke ba su tsoron su tunkari mutane.
Na'am.
Wane kira ne ya kamata ka yi ga masu akwai kyau wanda ya kamata a ce sun tallafa?
Eh to gaskiya ni dai kiran da zan yi ga masu akwai shine su yi ƙoƙarin kafa tarihi akan cewa gashi yau da hannunsu an yi wa annabi wani abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda wannan ma ya ishe su.
Mhm.
Duk abin da ka yi wa annabi to lalle lalle ba za ka taɓa taɓewa a kan shi ba.
Allah. Gaskiya.
Tabbas sai ka same shi. Aikin annabi ba aiki ba ne na wasa.
Gaskiya ne.
Ina kiran hankalinsu ne akan su daure kuma su amfanar da dukiyarsu dai.
Mhm.
Kamar yadda na yi magana a cikin amfanin rayuwa, sai yi ƙoƙari su amfanar da dukiyarsu da rai da jiki akan abu wanda ba dole sai a kan mu ba mu sha'irai za su taimaka.
Mhm. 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 Mhm.
Abin da ma bai shafi na sha'irai ba, duk ga ayyuka na musulunci kuma ga abubuwa na wanda suka kasance na annabi irin su maulidi haka da sauransu.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ya yi ƙoƙari ya ba da ko da wani abu ne ya ce gashi a ƙara cikin zarafin annabi. To wannan ma wani jihadi ne.
Mm. Gaskiya ne.
Na'am, wannan shine kiran da nake ga waƴanda ya kamata a ce sun yi tunda abin dauriya ne.
Mhm, mhm. Gaskiya ne.
Na'am.
To yanzu ba mamaki da yawa na dab da akwatin radiyon su suna jin mu. La'alla wani na can ma ba mai akwai ba ne ba sosai. Yanzu haka ɗan asusun sa ne ya ajiye yana can yana jiha ƴar dala ƴar baka ya tara kusan jaka 7. Wagga magana da kai tana yiwa ta ratsa shi. Daga cewa yana son ya tallafa. A wace unguwa ce kake a nan Maraɗi? Eh, wace unguwa ce?
To
Wanda ka ga ba mamaki wani zai iya cewa kai to bari in je unguwar nan in neme la'alla ma har akwai makaranta. Mhm.
lalle dai ƙungiyar mu ko kuma in ce unguwar mu tana nan a Sura Sarkin Galma, hanyar zuwa Tsibiri.
Mhm. Mhm.
To nan garin mu yake in sha Allahu Rabbi.
Masha
Kuma ƙungiyar mata mu nan take.
A nan take.
Na'am.
Mm. Can kuma malamin kuma naka yake wanda ake karatu?
Eh gaskiya Alhamdulillah malamina ma a can yake.
Masha, Masha Allah. Ko za a yi aji sunan shi la'alla ka ga kan a ganka wani na iya ganin malamin naka da ma makarantar taku ko?
Eh to gaskiya ne haka ne.
Mhm.
Eh to malamai na gaskiya zan iya cewa suna da yawa tunda ni ba a nan na yi karatu ba.
Mm. A to, an yi karatu kenan a wasu wajaje.
Eh gaskiya Kano na yi karatu.
A can Kano.
Na'am.
Ashe kun sha haɗuwa da su Hafiz Abdallah da su Fadar Bege ma kenan ko?
Eh zan iya cewa a can ma muka ɗauko cajin.
Ab, shi kenan.
Na'am. To masha Allahu.
Masha Allah. A to Allah ya taimaka.
Sai dai kuma an ce duk wanda yake wannan sha'ani ya kamata ya ɗan riƙa neman ilimi ko ya ne.
Na'am.
Akwai inda nake ɗan zuwa ɗaukar littattafai yanzu haka a nan cikin garin namu.
Gaskiya ne. Ah, gaskiya ne.
Na'am.
Saboda lamarin ku abu ne wanda dole sai da ilimi. Shi yasa ma ba ma kasidu ba na yabo wannan, ko ma wace irin waƙa ce in za ka in kai ka nemi masana adiba ma, saboda ko da za ta hita an san an tace ta, an gyara ta. Za ka shi na yi ta matsa maka da tambayoyi saboda ɗan lokacin ne namu ɗan kaɗan, shi yasa na yi ta gaggamewa. To yanzu sai in ɗan barka kaɗan huta kaɗan, mu koma wajen malamin injin kenan ɗan tada da kasida, la'alla kuma in sabis ya je daidai sai mu samu koda mutum uku ne sai kira kenan. Malamin injin.